Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Wa'adin Messi bai ƙare ba a Barcelona. Juventus za ta raba Liverpool da Firmino. 'Yar Najeriya Tobi Amusan ta kafa tarihi a gasar tseren gudun duniya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Kai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, gyara zama sannan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin jin cikakken waɗannan labaran duniya. Amma kafin nan, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa akan wannan bidiyo namu, sannan ka danna alamar like, don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labaran duniyar ƙwallon ƙafa da zarar mun samu. Ga dai cikakken rahotannin. Wa'adin Lionel Messi bai ƙare ba a Barcelona, Juventus za ta raba Liverpool da Firmino. Shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya ce wa'adin Messi a Barcelona bai ƙare ba, bayan da ɗan wasan mai shekara 35 ɗan Argentina ya kawo ƙarshen zaman shekara ta 21 da ya yi a Camp Nou, inda ya koma Paris Saint-Germain a kakar wasa ta bara. Barcelona ba ta amince da wani tayi daga ƙungiyoyi kan Frenkie de Jong ba, ɗan wasan tsakiya ɗan Netherlands mai shekara 25, sai dai Manchester United ta fi bayyana sha'awarta kan ɗan wasan. Sai dai United ta mayar da hankalinta kan wato Sergej Milinkovic-Savic, ɗan wasan tsakiya mai shekara 27, a matsayin wanda zai maye gurbin De Jong. Liverpool na tunanin ko ta amince da tayin Euro miliyan 23 da Juventus ta yi mata kan Roberto Firmino, ɗan wasanta na gaba mai shekara 30. Tottenham ta shirya sayar da Tanguy Ndombele, ɗan wasan tsakiya mai shekara 25, idan ta sami wanda ya yi tayi mai tsoka, inda Galatasaray ke kan gaba wajen wato masu sha'awar raba shi da Spurs. Juventus ma ta bayyana cewa tana tunanin sayo Anthony Martial, ɗan wasan gaba na Manchester United mai shekaru 26, sai dai Old Trafford ta ce tana buƙatar ya ci gaba da taka leda a nan. Jules Kounde, ɗan wasan baya na Sevilla da Faransa mai shekara 23, ya fi son ya koma Barcelona. Chelsea na iya wato hana Barcelona sayen wato Cesar Azpilicueta, ɗan wasan baya mai shekaru 32, idan ƙungiyar ta 'yan yankin Catalonia ta sha gabanta wajen mallakar Kounde a wato Stamford Bridge. A gefe guda kuma za ku ji cewa 'yar Najeriya Tobi Amusan ta kafa tarihi a gasar tseren duniya. 'Yar Najeriya Tobi Amusan ta lashe kyautar zinare a gasar mita 100 ta tseren mata ta duniya da ake gudanarwa a Amurka. 'Yar wasan mai shekara 25 ta kafa tarihi ne a zagayen kusa da ƙarshe, inda ta kai layi cikin minti 12 da daƙiƙa 12. A baya dai Ba'amurkiya Kendra Harrison ta kafa irin wannan tarihi a shekara ta 2016, inda ta kai layi a minti 12 da daƙiƙa 20. Amusan ta fi yin gudu a zagayen ƙarshe, ta yi minti 12 da daƙiƙa 6, amma ba a amince da nasararta ba saboda iska mai ƙarfi da ke ƙara mata gudu. 'Yar wasan gudun dai Tobi ta zubar da hawaye don jin daɗi yayin da ake buga taken Najeriya a filin wasa na Hayward Field, Eugene da ke jihar Oregon, saboda bajintar da ta yi wa ƙasarta. 'Yar ƙasar Jamaica Brittany Anderson ta lashe kyautar azurfa, yayin da 'yar ƙasar wato Puerto Rico, wadda ita ce gwarzuwar wato gasar Olympics, Jasmine Camacho-Quinn ta lashe kyautar wato tagulla. Yayin da take bayani bayan ta samu nasara, Tobi ta ce, "Na yarda da ƙwazona, amma ban taɓa tsammanin zan kafa tarihi a duniya ba." Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan ma kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Sai dai muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaran duniya da ƙwallon ƙafa da ɗumi su. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.